Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wato mai girma gwamnan jihar Kano kenan ya dawo daga tafiya lafiya. Sannan kuma a yayin da ya dawo bai zauna ya huta ba, ya kama hanya zuwa wato tsohon makarantar da wato tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina shekara 8 da suka wuce. A wato zuwan wato mai girma Ganduje ya zo ya rufe wannan makarantar, ba ƙara amfani makarantar nan ba. Sannan kuma wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce za a buɗe makarantar nan saboda a cigaba da koya ma wato matasa aiki da kuma abubuwa makamancin haka da kuma karatu ta fannin sana'o'i gaba ɗaya a cikin wannan makarantar. Saboda in ba ku manta ba, a kwanakin baya, wato kuma ce shekarun baya, a wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gina wannan makarantar ne don ganin cewa wato matasa sun koyi aiki, sannan kuma an koya ma wato ade 'yan mata aiki a wurin a wannan makarantar. A da zuwan wato Ganduje sai ya rufe wannan makarantar. A wannan lokacin kuma wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato halartaccen gwamna kenan jihar Kano, zai buɗe wannan makarantar a yau kenan, wato yau Ladi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Ubangiji Allah ya sa kuma a yi a sa'a.